Na kundi da aka fitar na Assise Nationale, inda mutane da yawa suna cece-kucen, akwai wani wanda ya furta cewa ƙara a maida mulki ga dimokuraɗiyya da wasu batutuwa da suke faruwa a yanzu. Za ku ji su a cikin wannan bidiyo namu.
Shugaban kwamitin shirya babban taron muhawara na ƙasa, mai martaba Dokta Mamudu Jingarai ne da kansa ya miƙa wa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kundin shawarwarin da babban zaman taron muhawarar na ƙasa ya cimma. Sai dai bayan karɓar rahoton kwamitin, janar ɗin bai ce komai ba a game da ko zai amince da dukkanin shawarwarin da babban zaman taron ya bashi ko kuma zai tsinci waɗansu da cikinsu ne da suka dace da manufofinsa. Amma dai ya jaddada buƙatar haɗin kan 'yan Nijar domin ƙalubalantar matsalolin da ke addabar ƙasar, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
J'invite l'ensemble.
Ya ce ina gayyatar 'yan Nijar daga yanzu su koyi yi wa juna afuwa da mantawa da duk wasu saɓani da suka faru a baya. Lalle mantawa da abubuwan da suka faru a baya akwai wahala, amma babu wani buri da ake iya cimma a rayuwa ta hanyar sauƙi. Don haka mu sani da cewa babu wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba a lokacin da kawunan 'ya'yanta ke rarrabe, babu kuma wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba ba tare da 'ya'yanta sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Don haka duk abin da za mu yi, to mu yi shi ne da nufin kare muradan ci gaban ƙasar Nijar, ƙasar da ya kamata mu tashi tare mu kare ta, ko da ma za mu kai ga sadaukar da rayukanmu ne.
Au prix de nos vies.
Wasu 'yan Nijar ɗin da yi sun bayyana fatan shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, zai amince da muhimman shawarwarin da taron ya bashi. Muhammad El Kabir na ƙungiyar Dynamic na daga cikin masu irin wannan fata.
Akwai tsaye da wa'adin da aka ba shugaban ƙasa na shekara 5, kuma kowa san yadda harkar tsaro ta taɓarɓare, kuma an ce a yi ƙoƙari ta shekara 5 kin nan a magance matsalolin nan na harkar tsaro. Cikin shawarwarki da aka ba da kuma an ce a yi ƙoƙari wannan kuɗin nan na mulkin mallaka ya zama an kautar da shi. Akwai shawara babba da aka ba da na soke jam'iyyun siyasa, saboda duk 'yan siyasa ne suka kai mu cikin wannan matsalolin da muke fuskanta. Sannan kuma bancin shi akwai zancen shari'a. To muna fata shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya amfani da su, kuma kare ya ji tsoron komi saboda 'yan ƙasa na bayan shi.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin gargaɗin janar ɗin suka yi da yi taka tsantsan cikin lamarin domin kaucewa karɓar shawarwari irin na masu ingiza mai kan turuwa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin waɗanda suka yi wannan gargaɗi.
General Tchiani, muna mishi hannunka mai sanda da irin shawarwarin da waɗannan mutane suka ba da, saboda kowa ya ga yawancin shawarwarin da suka ba da shawarwari ne waɗanda ke iya haddasa fitina. Idan yau General Tchiani idan yana son ya tsira da kanshi, to hakika ya yi watsi da wa'annan muguwar shawarwari wa'anda wa'annan mutane 'yan kalilan suka ba da, ya kasance an gaggauta shirya zaɓe, an dawo bisa ga tafarki na demokradiyya.
Koma dai me ake ciki, za a iya cewa zuƙa da nama sun koma a hannun shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda daga yanzu 'yan ƙasa suka zirawa ido su ga irin amsar da zai bayar kan jerin shawarwarin da babban taron muhawarar na ƙasa ya bashi dangane da turbar da ya kamata ya ɗora ƙasar a kanta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Musulatha, yau Mardic, ranar Talata 11 ga wata na tara na Musulunci Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da 11 ga wata na uku ainihin Mars miladiya 2025. To alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a jiya dai Litinin an miƙa takardu na Assise Nationale wanda 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar waɗanda suka ƙudurta a cikin zuciyoyinsu cewa suna buƙatar ci gaban ƙasar Nijar sun yi taro, an tattauna, an hidda kundi. Wannan kundi shine aka kai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani aka damƙa masa.
To daga cikin bayanunukan da kuka jiya a cikin wannan bidiyo, wancan bawa Allah mai kishin ƙasar Nijar, wanda ke son Nijar ta ci gaba, wanda ke ma Nijar fata alkhairi, ya yi kyaukyawan tunani da bayani mai inganci na ganin cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da shawarwarin da 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasar Nijar, masu son Nijar ta ci gaba, ba masu kishin uwayen gidansu ba da aljihunsu, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, waɗanda ba Allah a gaba gare su ba. Dole 'yan Nijar sun raida 100% a kansale dukkan wani al'amari na ainihin wato ƙungiyoyin siyasa. Demokaradin nan babu abin da ta tsina namu mutane a Nijar. Kai mai cewa a komo da tafarkin demokaradiyya, shekara nawa tun bayan samun incin kai, tun da aka fara demokarasi shekara 35, ka faɗi wani amfani wanda demokarasi ta kawo ma mutanen Nijar? Illa handama da ɓaɓɓakere da dukiyoyin talakawa, illa rarraba kanun al'umman Nijar, illa danniya da kama karya da nuna wane na wana, wane ba na wana ba. Wannan shine abin da siyasa ta yi muna a Nijar. Da haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, muna daga cikin mutanen da al'ummar ƙasar Nijar suna sauraren mu 100%, kuma suna ba mu magunguna akan cewa watakila in mun faɗi waɗannan magunguna suna kai ga kunnuwanku. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da 'yan Nijar suke akan shi na goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP shine ta riƙe mulki ta ci gaba da yi tsawon shekarar nan 5 da aka hidda mata. Abinda 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar suke fata shine a kansale dukkan wani al'amari wani farti na siyasa zuwa wasu lokuta. Wannan 'yan Nijar sun raida 100%. Kuma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar waɗanda suka ga ci gaban da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta zo da shi a ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, dare da rana addu'a suke ma wannan majalisa ta ceton ƙasa. Dare da rana addu'a ake ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A iya rayuwata sama da shekara 45 a duniya, wallahi ban taɓa ganin lokacin da ake ma ƙasar Nijar addu'a, ake ma shugabannin Nijar addu'a da fatan alheri kamar irin wannan mulki na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Da haka kar ku ji tsoron komi, ƙarya ne, mun san ba ku tsoron komi dama. Ni ina da yaƙini a cewa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da dukkan waɗanda suke mara masa baya, wallahi ba su jin tsoron komi in ba Allah ba. Da haka duk wani mutum shina tattala ido shina izo mai kan turuwa, ya ƙarya ne, ba abin da sun ka iya, inda su iya da su yi. Da haka wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wayannan karnan farautar Turawa ne, karnan farautar 'yan siyasa, wayanda a cikin Nijar ɗin ma yanzu an riga an yi walƙiya an gansu, an fahimci cewa ba mutanen arziki ne ba, an fahimci cewa ba son ci gaban ƙasar Nijar suke ba, an fahimci cewa su abin da suke kishi danniya ne da aljihunsu da kama karya da walaƙaitar da talaka. Wannan shine gurinsu, kuma insha Allah ba za a taɓa dawowa akan wannan turba ba. Da haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, al'ummar Nijar suna baya gare ka 100%, kuma kai kanka ka shaidi haka. Kana faɗa a cikin bayanunukanka tare da goyon bayan 'yan Nijar. 'Yan Nijar suna goyon bayan ka 100%, kuma 'yan Nijar suna maka addu'a da fata alkhairi game da ci gaban ƙasa wanda ka zo musu da shi a ƙasar Nijar, wanda ba su taɓa gani ba a cikin shekara 35. Da haka ka cinci magungunan da ka ga sun dace, abin da duk ka ji 'yan Nijar sun baka shawara, wa'annan da suka yi zaman nan na Assise Nationale, wa'anda suka tabbatar da cewa suna so su ga ci gaban ƙasar Nijar, abin da an murade 'yan Nijar shi na a yi amfani da shi kawai. Da wasu karnan farautar Turawa masu haushi saboda rasa abin da suka ci can baya, wannan ba zai taɓa kawo wa cikas ba a cikin tahiya. Kuma wallahi tallahi muna nan daram a kansu.
Muna addu'a dare da rana, ba hwada ba zagi, dukkan munafikin ƙasar Nijar, dukkan mai gina ma ƙasar Nijar ramu, dukkan mai so shiga komawa bayan ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka maishe shi baya a cikin al'umma. Duk mai mummunan nuhi ga ƙasar Nijar, duk mai mummunan nuhi ga wannan jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwa ta, Allah ka kaskantar da shi, ka walakantar da shi, tunda mun san baya buƙatar ci gaban talakawan Nijar. Duk wanda yake mummunar fata ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwa ta, Allah ka kaskantar da su, ka sayyatu anniti da walakaici a cikin rayuwarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zul.